To madalla, sai kuma rahotanni inda za mu faro daga jamhuriyar Nijar. Sojojin da suka yi juyin mulki ne kuma suka naɗa sabon firaminista ta hanyar wato suka naɗa sabon firaminista, hakan ne kuma suka yi wasu naɗe-naɗe a wasu mukamai na koli. To yanzu kuma kai tsaye muna tare da abokiyar aikin mu Cima Ila Isufu daga Yamai. Cima, barka da safiya.
Barka da safiya, Badariya.
Yawwa, na ce wane ƙarin bayani zaki mana game da waɗannan naɗe-naɗe da su wato jagororin juyin mulki suka yi a nan jamhuriyar Nijar ɗin?
To, ƙarin bayani a game da waɗannan naɗe-naɗe shine cewa sun naɗa Lamine Zeine, tsohon ministan kuɗi na gwamnatin Marganyi Tanja Mamadu, kuma wanda yanzu haka shine shugaban bankin cigaban Afirka, wakilin shugaban bankin cigaban Afirka a Chadi, a matsayin firaminista. Ta haka ne kuma suka naɗa Janar Ahmadu Didili a matsayin shugaban hukumar wanzar da zaman lahiya ta HACP. Kafin kuma sun naɗa Janar Abu Tage Muhammadu a matsayin sufeto janar na soji da kuma jandarmeri. Ta haka kuma suka naɗa wani shugaban soji na musamman na shugaban ƙasa wanda suka ba Kanal Ibra Ahmadu Bashiru riƙe shi. Kuma sun yi naɗin mai gurbin shi Janar Tchiani kin cewa da shugaban rundunar fada shugaban ƙasa wanda aka ba Kanal Habibu Asumana.
Da yake muna da isasshen lokaci, ko a shirye-shiryenmu na gaba za ki kawo mana rahoto akan wannan. So nake na tambaye ki na ce miki, shin me ake ciki game da ganawar da su jagororin sojin nan suka yi da babbar jami'ar wato Amurka Victoria Nuland da ta zo, inda ta yi zargin cewa wato inda ta yi ƙarin bayanin cewa ba su batta ta ga shugaba Bazoum ba? Kina da wani ƙarin bayani kan wannan?
To, ƙarin bayani kan wannan shine dai ta ce sun tattauna da shi Janar Tchiani Abdurrahman Kin, inda suka yi bayani da dama, sai dai ta ce ba su ba ta dama ganin shugaba Bazoum ba. Kuma duk da hakan dai ta ce sun gane illar kawo sojojin Wagner a wannan ƙasa kamar yadda ƙasashen
Sojojin haya kenan na ƙasar Rasha ko?
Sojojin haya na ƙasar Rasha, ta ce sun gane illar kawo su a cikin wannan ƙasa.
Akwai waɗansu rahotanni da ke cewa wai shugabannin gwamnatocin sojin Mali da Burkina Faso da ke makwabtaka da jamhuriyar Nijar ɗin sun kawo muku ziyara. Shin kin samu bayani kan wannan?
Eh, a jiya ne wasu ministoci na ƙasashen Mali da Burkina Faso ƙarƙashin jagorancin Kanal Abdullahi Mai, kakakin gwamnatin ƙasar Mali, suka kawo ziyara a nan jamhuriyar Nijar, inda suka gana da shugaban majalisar ceto ta ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani. Bayan haka nan kin ne kuma suka yi wata zama, ko kuma in ce suka yi wani zama na aiki tsakanin tawagogin sojojin ƙasashe uku, cewa da Nijar kin, Mali da Burkina Faso, inda suka tattauna kan yadda za su haɗa ƙarfi da ƙarfe wuri ɗaya tsakanin sojin sama da na ƙasa da zaran an kawo hari a wannan ƙasa ta jamhuriyar Nijar.
To muna godiya Cima Ila Isufu, wakiliyarmu daga birnin Yamai na jamhuriyar Nijar kenan. To sai dai kuma juyin mulkin ya haifar da rarrabuwar kawuna tsakanin jam'iyyun siyasar jamhuriyar ta Nijar.
Ƙasar mu ta shiga wani hali na tsaka mai wuya. To bayan mun dogon nazari muka gano cewar a gabar da muke ciki yanzu, hanya mafi sauƙi ta samun kwanciyar hankali ita ce shugaba Muhammadu Bazoum ya amince ya yi murabus.
Jam'iyyoyin na siyasa babu ruwansu da yanayi na talaka, babu ruwansu da wane ne ka mulki. Abin da ya dame su, ya za su yi a ce ana yi da su kulluyomin kullum kullum su ne.
Jirgin sama suka fara tsokaci kan yadda rufe sararin samaniyar da sojan Nijar ɗin suka yi zai shafi sufurin jiragen sama. A ranar Lahadi ne dai sojojin da suka kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum suka sanar da rufe sararin samaniya dab da cikar wa'adin da ƙungiyar ECOWAS ta shata musu na mayar da mulki ga ƙasashen wato ga zababben shugaban kasan. Ƙungiyar ta ECOWAS dai ta sanya ranar Alhamis mai zuwa a matsayin ranar da za ta sake zama domin duba mataki na gaba bayan cikar wa'adin. Ga rahoton da Habiba Adamu ta haɗa mana.
Rufe sararin samaniyar da Nijar ɗin ta yi ya ɗauki wani sabon salo a rikici tsakanin sojojin da suka yi juyin mulkin ƙasar da kuma ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma, wato ECOWAS. Kuma a cewar masana, lamari ne da zai shafi sufurin jiragen sama masu yawo a yankin. Kaftin Ado Sunusi wani mai sharhi ne kan harkokin da suka shafi zirga-zirgar jiragen sama a Najeriya, kuma ta wayar tarho ya shaida mini cewa.
Musamman yammacin Afirka ko musamman ma Najeriya zai shafe ta sosai, saboda in kin duba yammacin Najeriya duka tana da boda ne da Niger. Kuma idan sun rufe sararin samaniyar su, duk jiragen da suke tahowa daga Turai har ma daga Ingila dole sai sun zagaye, sun bi ta ko Mali, Burkina Faso kafin su shigo Najeriya, ko kuma su koma su biyo ta Chadi. Wato zai ƙara tsawon tafiyar su kenan, kuma jirage za su sha mai, kuma kuɗin jirgi zai ƙaru.
Ta yaya hakan zai shafi ɓangarorin biyu, musamman ita Nijar ɗin da Najeriya?
Su Nijar za su yi asarar kuɗaɗen da ya kamata a biya idan an bi ta sararin samaniyar su, saboda na'urorin da ake amfani na biyan ta sararin samaniyar su. Ita Najeriya, inda za a samu matsala shine su kamfanin jiragen saman da suke shigo, da za su shigo, za su zagaye, so dole su ƙara kuɗin tikitin jirgin sama saboda tsawon tafiyar za ta ƙaru kuma shan man zai ƙaru, so za a ƙara kuɗin tikitin jirgin sama. Saboda kin san su kamfanin sufurin jirgin sama ba za su yi asara ba.
Masanin ya kuma bayyana cewa ƙasar ta Nijar na da faɗin sararin samaniya, don haka lamarin zai shafi sauran ƙasashen da ke yankin waɗanda a baya jirage ke bi ta Nijar ɗin, amma a yanzu sai sun yi zagaye. Matakin na Nijar ya sanya ta a cikin jerin wasu ƙasashen nahiyar Afirka waɗanda tuni jiragen sama, musamman ma jiragen 'yan kasuwa, ke zagaye sararin samaniyar su saboda rikice-rikice da suke fama da shi, kamar ƙasar Sudan da Libya da wasu yankuna a Ethiopia da kuma Eritrea. A ranar Lahadin da ta wuce ne dai sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar suka sanar da rufe sararin samaniyar ƙasar a wani martani ga barazanar ɗaukar matakin soji da ECOWAS ɗin ta yi idan ba su mayar da shugaba Bazoum kan mulki ba. Haka kuma ganin gwamnatocin soji da ke mulki a Burkina Faso da Mali sun fito ƙarara sun bayyana goyon bayan su ga sojin Nijar, akwai fargabar cewa kada hakan ya zama ƙarin wani tarnaƙi ga sufurin jiragen sama a yankin na yammacin Afirka. Habiba Adamu, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To, Majalisar Wakilan Najeriya ta ce akwai yarjejeniyoyi tsakanin Najeriya da Jamhuriyar Nijar da ya kamata a mutunta ba tare da an cutar da wani ba. Shugaban kwamitin, Honorable Barrister Rabi'u Yusuf, ya ce za su buƙaci shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu a janye wasu matakan da suka saba yarjejeniyoyin, kamar da yadda ya yi wa abokin aikinmu Buhari Muhammad Fage ƙarin bayani.
To, tsakanin gwamnatin Najeriya da gwamnatin ƙasar Nijar ƙasashe ne kusan masu alaƙa kusan iri ɗaya. Wannan shi ya bayu aka samu yarjejeniyoyi da sharaɗoɗi na zamantakewa wanda zai amfanar da kowa ba tare da ya cutar da kowa ba, kuma a gane yadda za a kyautata wannan mu'amala ta maƙwabtaka da yan'uwantaka da ke tsakanin wannan ƙasashe guda biyu.
Najeriya ta katse wutar lantarki da take bawa Nijar, shin yana cikin yarjejeniyoyinku ko kuma a'a?
To, wato ita harkar wutar lantarki tsakanin Najeriya da Nijar harka ce da ya zamanto an yarjejeniya ta yadda za a samu wuta a Najeriya, kuma ta yadda za a ba da subsidize ko kuma wuta bisa rangwamci za a ba da ita a ƙasar Nijar. Wannan yarjejeniya ce wanda shugabanni tun da daɗewa suka zauna suka yi ta domin a ga cewar an tallafi juna, kuma wannan maƙwabtaka da kuma yan'uwantaka ta ci gaba da ɗorewa, kuma kowa ya amfana da ita. Ita katse wutar lantarki bisa yarjejeniyar da aka yi da Najeriya da Nijar, kusan an ɗan yi gaggawa gaskiya wajen yankewar, wato abu ne dai da ya taso cikin fushi ko kuma cikin yanayi na ruɗu da aka samu kai a ciki. Kamata ya ce an ƙara tattauna, an ƙara faɗaɗa, an ƙara nazari kafin a ɗauki wannan mataki. A bisa yarjejeniyar da aka yi, an yi gaggawa ƙwarai da gaske.
Kamar wannan mataki da aka ɗauka, akwai wani haɗari da za ita Najeriya za ta iya fuskanta?
Yana daga cikin ita wannan yarjejeniyoyi da aka yi ta bayu ne saboda akwai kogin River Niger da ya yi flowing, ya fata so tun daga wajen Mali, Senegal, ya dawo Niger, ya faɗo har Najeriya, wanda ya zo ya taru aka yi kogin Kainji Dam a nan gurin. To, Kainji Dam da aka yi shine ya bada yarjejeniya da aka yi, to wutar lantarki za a samar da wuta a wutar lantarki a Kainji Dam, za a samma ƙasar Nijar wani abu daga ciki cikin sauƙin al'amari a basu masu amfana da shi. Wannan al'amarin zai sa su kuma ba za su iya datse River Niger da ya shigo gurin su masu kafa dam ko wani abu da zai gatsa wannan ruwan ba. Wanda in ya katsa wannan ruwan, to ainihin ruwan da zai hanzarta ya bada ƙarfi ga Kainji Dam to zai zama to ya raunana. Sai da haka su ba su dam ba, dam ya zo ya yi tare a Kainji, to za a san musu wani abu daga cikin wuta.
To.
To ku duk kuna ina aka ɗauki wa'innan matakai?
To wato a al'amarin da ya faru wannan, in ka duba, abu ne abin takaici a ce ana cikin tsari na dimokuraɗiyya, a ce an zo an samu canjin gwamnati, an hamɓarar da dimokuraɗiyya, gwamnatin da jama'a suka zaɓa. To kuma wannan abin shi ya jawo sai dai yawo ko kuma ECOWAS suka tashi haikan su ga ta yaya za su fito da waɗannan abubuwa domin a gyaggyara. So lokacin da aka yi wannan abubuwan, ba wai daga nan aka, abubuwa ne da ya faru cikin hanzari, cikin rudewa, ana gaggawa a ga cewa ta yaya za a ga an dakatar da masu juyin mulki, amma da an ba abin daki daki ba za a samu kai a wannan gabar ba.
Ku yanzu wanne mataki za ku ɗauka, ganin kai tsaye daga cikin maganganun ka nuna an karya ɗaya daga cikin yarjejeniyoyi da aka cimma tsakanin Najeriya da Nijar?
Za mu jawo hankalin ita gwamnatin tarayya ƙarƙashin mai girma shugaban ƙasa, His Excellency Bola Ahmed Tinubu, domin a yi ribas a mutunta wannan yarjejeniyar. Wannan hakkinmu ne wanda muke da wannan gaba.
Honorable Barista Rabi'u Yusuf kenan, shugaban kwamitin yarjejeniyoyin ƙasashen ƙetare a Majalisar Wakilan Najeriya. Babbar jami'ar diplomasiyar Amurka ta ce sun yi tattaunawar keke da keke mai matuƙar tsauri da sojin juyin mulki a Jamhuriyar Nijar. Mukaddashiyar mataimakin sakataren harkokin cikin gida a Amurka Victoria Nuland ta ce sojin da suka yi juyin mulkin ba su amince da maida Nijar kan turbar wato demokuraɗiyya ba. Shi kuwa sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken cewa ya yi.
We strongly support the work that ECOWAS is doing to try to help restore the.
Ya ce muna goyon bayan matakin da ECOWAS ke ɗauka domin maida mulkin demokuraɗiyya a Nijar da kuma buƙatar sakin Bazoum da muƙarraban gwamnatinsa da ake tsare da su. Sai dai Ms. Nuland ta ce sojojin sun ƙi amincewa ta gana da hamɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum.
Ya fi ƙarfin sojojin haya. Wannan ba irin ko lokacin da suke yaƙin neman zaɓe, su 'yan siyasa ba su tara mutanen da Nijar waɗannan sojojin suka masu goyon bayan mulki ba.
masu goyon bayan juyin
Kuma abin da mutum ai zai tambaya, shin me isa ma ake juyin mulki?
Na'am.
Me isa, me zai kawo soja ya shiga ya juyin mulki?
Wannan ita ce babban magana.
Shine babban magana. So me yake janyowa? Abin da yake janyowa, idan ka duba tarihin juyin mulki a arewa, a Afirka, abu biyu yana kawo juyin mulki.
Na'am.
Turawan mulkin mallaka, misali France, daga 1960 zuwa yau sai da ta yi juyin mulki ta karkashe shugabanni sau 60 A cikin Afirka.
a cikin Afirka. Shugaban ƙasa 60.
Sau 60 ta yi juyin mulki.
Ta yi juyin mulki, na'am.
Me yasa suke yi? Saboda buƙatar su ta sata ma'adanan waɗannan garuruwan, su sa wanda suka tabbatar da cewar zai musu abin da suke so. Ba yanzu yau in aka ce maka France, in aka ce maka an cire dukiyar francophone, wato ƙasashen Renon Faransa.
renon Faransa.
To France za ta nan ta faɗi ne. France duk shekara abin da take samu daga francophone, tana samun dala biliyan 500. Kaga kana maganar triliyan 425 naira.
Na naira kenan.
Haka take samu.
Duk shekara.
Duk shekara. Saboda haka France dole ne in tana so ta ci gaba da rayuwa a matsayinta na ƙasar France, sai tana riƙe da masu mulkin da ke
ya zama ita ke faɗa a ji.
Ita take faɗa
a sha'anin mulkin waɗannan ƙasashen.
Yawa, kuma kar a manta cewar ita France fa da ƙarfin tuwo ta karɓi waɗannan garuruwan. Da ƙarfin tuwo.
Wato kamun mu shiga, kamun mu je, kamun mu nisa cikin harkar France, bari mu dai dawo kan wannan juyin mulki na Nijar. A ƙasar Nijar dai tana kan turbar demokuraɗiyya. Muhammadu Bazoum kuma yana shugabanci, zaɓaɓɓen shugaba ne, amma a can baya an ji shi da ra'ayin cewa yana so ya yanke hulɗa da Faransa. To kuma gashi sojojin nan sun zo su ma da zimmar cewa sun karɓi mulki ga Muhammadu Bazoum domin su ma suna so su yanke hulɗa da Faransa. Kuma sun faɗi cewa zamanin Bazoum wato mulkin yaƙi ci yaƙi can yawa, kamar babu ci gaba a ƙasar Nijar. Kuma harkar tsaro ta ƙi ci gaba, kuma mutane na ganin cewa harkar tsaro ai da ma hannun sojoji take, saboda haka idan ma ta ƙi ci gaba sojojin Nijar su ya kamata a zarga ba Muhammadu Bazoum ba. To in muka tsaya a cikin Nijar za mu ce, shin za a iya cewa sojojin nan sun karɓi mulki saboda su raba Nijar da mulkin mallaka na Faransa, ko sun karɓi mulki saboda kwaɗayin mulki? Domin idan an ce Bazoum shi ma yana so ya raba gari da Faransa, kuma sojojin nan suna son su raba gari da Faransa. To za a iya cewa me ya kawo juyin mulki kenan?
A'a, ai Bazoum gaskiya kusan ba gaskiya ya faɗa ba, saboda a lokacin da yake cewa zai yanke hurɗa Ai a Faransa ma ya je ya zauna aka yi kasafin kuɗin Nijar a wannan lokacin.
da Faransa. Eh, to ai wannan ka'ida ne, ai yana cikin ka'idojin da Faransa ta yi da ƙasashen.
Har haka ne, to kenan daman ba gaskiya yake faɗa ba. Ai ba za ka je gurin ubangidanka ka ce masa ina so ka bani yanci na ba. Yanci ba a taɓa yanci ba, ba na rago ba ne, ba a taɓa karɓan yanci.
Kwata shi ake.
Kata ake. Hakkinka ba wanda zai baka hakkinka salin alin, sai ka kwata. To ni magana.
To yanzu me ra'ayinki game da juyin mulkin nan? Yayi daidai ko kina ganin dai?
Ni babu ruwana da juyin mulkin Nijar.
Na'am.
Saboda shin gwamnati dan me isa ake kafa ta? Ana kafa ta ne Dan jama'a, dan ci gaban al'umma.
dan jama'a.
Ka gane? To idan ci gaban al'umma, kowaye zai kawo musu ci gaba ya je ya kawo musu ci gaba ne a ra'ayina.
In ma soja ne, in fara
Ma kowane ne, in zai fitar musu da hakkinsu ya je ya fitar musu da hakkinsu, saboda ƙarya ake maganar demokradiyya. Ita kanta ECOWAS, shi kansa Tinubu, ƙarya suke akan maganar demokradiyya, dan because yanzu ƙasashen da aka ce ma za a yi haɗakar da su a je a yaƙi Nijar ba demokradiyya suke ba. Misali, in ka ɗauki Togo.
Wato ƙungiyar ECOWAS.
Ƙungiyar ECOWAS.
Ƙasashen da ke cikinta.
Da suke cikinta, ba waye yake demokradiyya a ciki?
Na'am.
Babu wani wanda yake demokradiyya. In ka ɗauki Togo, ubansa, uban shugaban ƙasar yanzu sai da shekara 38 yana mulki. Shi yanzu ɗan wannan, shi kuma shekararsa 17 yana mulki. In ka ɗauki Exactly.
Kuma shi ba zaɓensa aka yi ba.
To in ka ɗauki Senegal, yanzu halin da ake ciki, mutum ɗari nawa aka kashe saboda Macky Sall ya ce sai ya yi tazarce. In ka ɗauki ƙasar Gabon, shekara nawa Omar Bongo ya tun 1967, yanzu ɗansa ya ɗauka. In ka ɗauki ƙasar Kamaru, yau Paul Biya ɗansa ne yake mulki, ya fi shekara 40, yanzu ma bai san inda yake ba, yana mulki. To a ce waɗannan yana faranshi, ɗansa na mulki, To a ce waɗannan wai su ne za su je su yaƙi akan demokradiyya.
Bai da lafiya, yana amma ɗan shi ya karɓa.
Ita kuma Najeriya da take gaba da gaba da shi Tinubu da yake gaba da, ai har yanzu yana kotu, har yanzu yana kotu.
Ana shari'ar zaɓe.
Shi ma yanda sojoji suke faɗan sun karɓi mulki, a haka aka yi masa. Ƙarfe 3n dare aka faɗa 'yan Najeriya cewar Tinubu ne shugaban ƙasa. To saboda haka idan kai ba maganar demokradiyya ba ce ta sa ake rigima tsakanin.
To me yasa ake rigima?
Abin da yasa ake rigima, ni ina kallon sa ta fuska biyu.
Na'am.
Kaga France dai, ɗaya daga cikin yarjejeniyar da suka yi da dukkan francophone, dukkan ƙasashen da France ta raina.
Su 14.
Eh, ba su yadda a ba su mulkin kai, mulkin kan da aka ba su na tuta ne.
Wato Faransa ba ta ba su mulkin kai na ainihi ba.
Saboda kuɗin su na Faransa ne, na takarda ne, kuɗin su kuɗin Faransa ne. Dukkanin su sai fa suke amfani da ita. Sojojin su suna nan a kowace ƙasa ta Faransa. Wasu ƙasashen ma har da 'yan sandan Faransa suna ciki. Suna ciki, kuma sun ce suna da ikon da za su shiga su abin da suka ga dama a lokacin da suka ga dama. In ba ku manta ba, sojojin Faransa a Cote d'Ivoire, Ivory Coast, haka suka zo suka sa wa shugaban ƙasarsa ankwa, Gbagbo, aka tafi da shi. A kan kuma maganar harkar zaɓe ne suka ɗora wanda suka san cewar zai ci gaba da yi musu abin da suke so. So maganar demokradiyya ƙarya ake, ba maganar demokradiyya.
To yanzu kenan ana zargin Faransa ita ta zuga wannan juyin mulki na Nijar, domin gashi ana cewa sojojin Nijar ba sa ɗasawa da Faransa, har ma sun ba Faransa adadi ta kwashi kayanta ta ƙara gaba.
To idan Faransa ce ta ɗora waɗannan, To waɗannan ba za su ce za su kori
Kuma mun ga Mali ta kori Faransa.
Yawwa.
Ita ma ta yanke hulɗa da Faransa.
Ta yanke hulɗa da haka
Haka Gini.
Haka Gini, haka Burkina Faso.
Burkina Faso.
To ka gani, ba zai yiwu a ce ka kori wanda yake gallaza maka, yake sace maka ma'adanai, ya bautar da kai, yake ci gaba da bautar da kai, ka ce wai kuma shi yasa ka kore shi ba. Ka gani, wannan duk ƙarya ce. So ni a tunanina, su waɗannan sun yi juyin mulki, Allahu alam, ko dai sun ga cewar lokaci sun gaji ne, sun gaji da bauta.
Wato juyin mulki ne na ƙwatar 'yanci na ƙasashensu.
To ka duba ka gani, Ka duba ka gani, yau uranium ɗin da ke Nijar tana ɗaya daga cikin ƙasashen da suka fi kowa yawan uranium a duniya.
Wasu ma'adanai na wutar da ake wutar lantarki, na'am.
Wannan A cikin kashi 3 na wutar lantarki ta France, kashi 1 daga cikin kashi 3 daga uranium ɗin Niger ne ake ba Faransa wuta. Amma yau Niger ba ta da wutar lantarki.
Sai ta jawo a Najeriya.
Wai sai ta jawo a Najeriya. To kuma yaya za a yi? Suna da yanzu abin da suke cewa, a'a, ma'adanan mu su zamba namu, amma a dokance, a yarjejeniyar da suka yi da France, dukkan francophone, kashi 50 daga cikin 100 na dukiyar ƙasarsu na France ne. Kuma ma wanda ike
Ba na dukiya ba, hajiya, na albarkatun ƙasa.
Ai shine nake nufi.
Na albarkatun ƙasa.
Shine dukiyar nake a tunani, Arzikin ƙasar tasu.
arzikin.
A yarjejeniyar da suka yi kafin su ba su wai yancin kai na takarda, shine kashi 50 daga cikin ma'adananku namu ne, sauran kashi 50 ɗin ma mu za mu siya. In mun siya, kuɗin na ƙasar mu, kuma ku zo mu ba ku bashi da ruwa daga cikin kuɗinku. To saboda haka wani lokaci
Kamar ma yadda muka fahimta shine kowace ƙasa Faransa ta yi wa mulkin mallaka, wato za ta kai dukiyarta kacokau kashi 60 a ƙasar Faransa.